أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وإذا أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة كاسئين. فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين, سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين, وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم, صلاة تعرفنا بها إياه. Bayan haka, ‘yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a wannan rana mai albarka, wanda yau cikin yardan Allah mun kai azumi na 11 a cikin watan Ramadana, hijira 1444, wanda ya daidai da miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wato 2 ga watan 4 miladiya 2023. Alhamdulillahi, muna cikin tafsirin Suratul Baqara, wanda mun karanta mun tsaya a aya ta 61. Subhanallah. Yanzu kuma insha Allah za mu tashi a aya ta 62 har zuwa kuma yadda Allah Tabaraka wa ta'ala zai tsayar da mu insha Allah Tabaraka wa ta'ala. A jiya ayoyin da muka karanta muna cikin gurin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake wato goranta wa bani Isra'ila da kuma tuna musu irin ni'imomin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi musu, da kuma nuna musu irin butulci da suka yi, wanda banu Isra'ila su Yahudawa na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah yana hakaito wannan labarin don ya tuna musu irin gwagwarmayar da Annabi Musa ya sha da iyayensu. Sannan kuma in wannan yana gwada wani abu, yana gwada gaskiyar risalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai rayu a wannan zamani na kakanni da iyayensu ba. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai da wani malami daga cikin Yahudawa wanda yake koya masa a Taura ko littattafan tarihi na Yahudawa, wanda littattafan zai hakaitar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me ya faru tsakanin Annabi Musa da sauran Banu Isra'il. To amma abun mamaki sai ga manzon Allah yana gaya musu cewan iyayenku da kakanninku sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi laifi iri kaza, Allah Tabaraka wa ta'ala ya hukunta su da laifi iri kaza. Sannan kuma duk abin da manzo Allah ya gaya musu sai su same shi yayi daidai da abin da yake cikin littafin su. To a nan shine Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya goranta musu wannan abubuwan da abin da ya kasance suna yi, wanda a ƙarshen aya ta 66 Allah ya ce sun kasance kanu yakfuruna bi ayatin lahi, sun kasance suna kafircewa ayoyin Allah, wa yaqtuluna nabiyina, Ta'addancin Yahudawa banu Isra'ila ya kai hatta annabawa kashewa suke yi bi ghairil haqqi, ba tare da wani haƙƙi ba. Zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Sun yi haka saboda saɓawa Allah, kuma sun kasance 'yan ta'adda ne, kullun ƙetare iyaka suke yi. To Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ci gaba da cewa innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara was sabiina man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Innal ladhina amanu, lallai waɗanda suka yi imani, wal ladhina hadu, da waɗanda suka yi yahudanci suka ce su Yahudawa ne, wan nasara da kiristoci, hadu mabiya annabi, wato an ce allazina amanu mabiya manzo Allah kenan, wallazina hadu mabiya Annabi Musa, wan nasara mabiya annabi Isa, kiristoci kenan. Man amana billahi, duk wanda ya imani da Allah a cikin waɗannan ɓangarori guda uku, wal yawmil akhir, yayi imani da ranan ƙarshe, wa amila salihan, yayi aiki nagari, Allah ya ce falahum ajruhum, wannan suna da cikakken ladan su inda rabbihim, a gurin ubangijinsu, kuma ranan kiyama wala khawfun alaihim, babu wani tsoro da zai firgitar da su ranan kiyama, wala hum yahzanuna, kuma ba za su yi bakin ciki akan biyayyar da suka yi wa Allah a nan duniya ba. To malaman tafsiri sun tattauna innal ladhina amanu, waɗanda suka yi imani, me suwaye waɗanda suka yi imani? Wasu suka ce ana nufin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu kuma suka ce a ana nufin munafukai a zamanin annabi waɗanda suka yi tazahuri, suka dinga nuna kaman su muminai ne amma kuma ba muminai ba ne. Sai sa Allah ya jero su ya ce innal ladhina amanu, waɗanda suke nuna alamun sun yi imani. Allah sai ya ce wallazina hadu, da waɗanda suke cewa su Yahudawa ne, wan nasara, da waɗanda suke cewa su kiristoci ne, wasabi'ina, da waɗanda su ba su kiristancin, ba su kuma yahudancin, ba su kuma tare da annabi, amma su abin da aka sani suna bautan mala'iku, su ake kira da asabi'ina, masu bautan mala'iku. Allah ya ce idan sun yi imani, man amana, duk wanda ya yi imani billahi da Allah, wal yawmil akhir, yayi imani da ranan ƙarshe, wa amila salihan, yayi aiki nagari, falahum ajruhum, wannan za su samu kyakkyawan ladan su inda rabbihim, a gurin Ubangiji, wala khawfun alaihim wala hum yahzanuna. Wannan zaka samu ba su da wani tsoro ranan tashin kiyama, ba su kuma da wani wato firgici, ba za kuma su yi bakin ciki ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da Allah ya kwadaitar da al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake gaya mana fa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal ma'awa. Duk wanda ya ji tsoron tsayuwa gaba ga ubangijinsa, mutum yana jin tsoron Allah zai tsayar da shi akan duk abin da ya Allah zai tambaye shi, wa nahan nafsa anil hawa, ya hana zuciyansa wato abin da take nema, Allah ya ce fa innal jannata hiyal ma'awa, to zai zama aljanna shine makomansa. Duk matsalar da ake samu, za ku samu dukkan abubuwan da yake faruwa, ita zuciya ita take wa ɗan adam saƙa da saɓan Allah Tabaraka wa ta'ala, ita kuma take mai saƙa da wato alkhairi. Zuciya yanda malaman sufaye suka kakkasa ta kashi-kashi ne. Akwai zuciya mai umarni da sharri wanda ake kiranta al'ammaratu bisu'i, akwai kuma zuciya waɗanda take suna nan wanda ita kuma tana umarni da aikin alkhairi. To yanda suka kasa zuciyoyin nan sun kasa su har gida bakwai. To amma abin da ake so musulmi ya zama na koyaushe ko da zuciyarsa ta raya masa wani abu, to yayi ƙoƙari in dai ba alkhairi ba ne ya saba mata. Domin abin da yake faruwa shine so da yawa abubuwan da suke sa ɗan adam sabo abu biyu ne. To amma an tashi sai a dinga zargin abu ɗaya. Zaka ga kana cewa kullum mutum yayi sabo sai ya ce ka wallahi sharrin shedan ne. To akwai saban da kake aikatawa ba lallai ne shedan ne ya sa maka wannan, ba lallai ne shedan ya ziga ka kai wannan saban ba. Akwai sharrin zuciya. Wa khalifin nafsa wa shaytana wa asihima wa in huma mahadaka nusha fattahimi, in jal Imam al-Busiri ya ce ka saba wa zuciyanka, ka saba wa shedan. Idan suka tsantsanta maka nasiha gurin saban Allah to ka saba musu, kar ka bi su. Amma ya ake yi a gane abin da zuciya ita ce sharrin zuciya ne ita ta ziga ka, ya kuma ake yi a gane sharrin shedan shi ya ziga ka? To idan ka zo mutum zai yi sabo, karaya Allah ya kiyaye, mutum zai yi sabo, sai ka ji wani sabo ne wanda kawai ka tsaya a kansa, wannan saban shi kadai kake so ka aikata, ko da wani sabo wanda yake sama da shi ko yake ƙasa da shi ya zo ya gifta, zaka ji baka son ka aikata wannan saban da zuciyarka ta raya maka shi kake so ka aikata. To ba shedan ba ne yake ziga ka, zuciyarka ne. Amma in ka ji sabo kuma kana son ka aikata shi, misali kawai kana zaune Shedan sai ya maka umarni da cewa ka yanke zumunci kai da dan uwanka, sai ya ce ka yanke zumunci kai da dan uwanka. Sai ka ji zuciyarka tana raya maka eh ka yanke ko kar ka yanke, ka ji kokonto ya kama ka akan saban. Can sai ka ji zuciyarka ta raya maka wani abu ƙasa da wannan saban, to wannan kuma ba abin nan ba ne, ba zuciya ba ne, shedan ne. Domin shi shedan damuwansa ta ko ta wani hali babban burinsa ka saba wa Allah, ba ruwansa da wani hanya ka bi ka saba wa Allah. Ita kuma zuciya za ta kafe akan sabo guda ɗaya ne. Shi kuma shedan burinsa din dai ka saba wa Allah, kawai abin da yake buri kenan. Suna ba da kissa sun ce akwai wani dattijan malami da ya taba zuwa ya je wannan malamin yana in ya tashi kullum ya tashi da asuba zuciyarsa ta raya masa zai je sallan asuba. To da ya tashi sai ya zamana ya je ya abin nan, in zai tafi masallaci da asuba ga duhu, sai ya zamana gurin yayi duhu baya iya ganin hanya. To yana zuwa kawai sai ya zamana cewan in ya fito shedan sai ya sa shi kawai sai ya fada cikin kwata. In ya fada sai ya ce wallahi ni kuma sai na koma na je na wanke jikina na yi alola na dawo. In ya koma sai shedan ya ƙara sa shi sai ya ƙara fadawa cikin kwata, sai da suka yi haka so uku. Na uku sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce idan ya je na ukun nan ya fada kwata, in ya dawo da zuwarsa na farko aka ce an gafarta wa mutanen gidansa da ya fada a kwatan farko. Zuwansa na biyu da ya fada a kwata sai Allah ya ce ya gafarta wa mutanen anguwan. Zuwa na uku shedan sai ya fahimci cewa idan ya dawo zuwa na uku ya fada kwata Allah zai ce ya gafarta wa mutanen garin. Kawai sai shedan ya zama tsoho da fitila, sai ya zo ya haska mai hanya ya ce ga hanyar masallaci baba ka je masallaci. Shedan da nuna wa mutum masallaci, saboda me? Idan ya je ya dawo za a gafarta wa mutanen garin, shi kuma shedan baya son Allah ya gafarta wa mutanen garin. Shine magana cewa sun mala'atiyannahum ko min bayna aidihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wala tajidu aksaruhum shakirin. Ba za ka samu mafi yawan yan adam suna da yawan godiya ba. To shi shaidan haka yake, shi burinsa in dai wani abu dan adam zai samu zai saba wa Allah da komin kankantansa, shi burinsa ya biya. Amma in ka ga zuciya kuma ka ji kana ce akan sabo guda ɗaya, to zuciya ne. Sai yasa aka ce gurin da zuciya take samun datti, yanzu kamar masallacin nan yanda wundunan nan suke buɗe, ka ɗauka ƙura ya taso, sai muka ja ƙofar nan muka rufe, muka rufe ƙofar nan, nan ma muka rufe, muka rufe wundoji, ƙura za ka ga ba ta yadda zai shiga, sai dai ya zo ya gama kaɗa rumfan masallacin ya juya ya tafi abinsa. To zuciyar ɗan adam haka take. Akwai manafis wanda sabo yake shiga, abinda zaka kalla da idanka, in ka kalli sabo to wannan sabon yana iya yin tasiri, yayi sarayani, ya je zuciyarka ya ɗigo ya tsaya. Haka abinda zaka ji, haka abinda zaka sheka, dukkan nan waɗannan wundoji ne da suke iya kaiwa zuciyar mutum ƙazanta. Sai sa ake so mutum kullum ya zama yana da gaddul basari, ko yana rintsa idansa, yana rintsa idansa. Manzo Allah ya ce al'ainani tazniyani wa zinahuman nazaru, idanu biyu suna yin zina. Aka ce manzo Allah ya ido yake yi ya zina? Manzo Allah ya ce wa zinahuman nazaru, zinan su shine su kalla. Da haka idan ka zo, musamman yadda ake cewa mutanen maza, in ka hango wani abu na haramun ko mace ce take zuwa wanda ba muharramaka ba, ka daure ka yi ƙoƙari ka kauda idanka. Wani an ce kallo ɗaya aka ce yayi, ya ce to ya kura ido yayi haka, aka ce ka kawar, ya ce ina son yi ɗaya kwakwara ne, to kaga kar ya kawar ya dawo. To wannan duka haramun ne. A yi ƙoƙari a toshe waɗannan manafizu ɗin. Kunnen ka kar ya ji komai sai alkhairi, musamman a wannan watan a yawaita jin karatun alkur'ani, a yawaita jin wa'azozi, a yawaita jin waɗansu abubuwa da za su ƙara wa mutum kusanci da Allah. Haka hancin mutum kar ya dinga sheƙa sai abin da Allah ya halatta mai ya sheƙa. Sannan kuma hannunka kar ya taɓa sai abin da Allah ya umarce shi ya taɓa. Ƙafar ka kai ta kai ka wani guri sai gurin da Allah ya ce ta kai ka. Saboda akwai ranar da za a samu al-yawma nakhtumu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. Akwai lokacin da ranar kiyama an je an tsaya gaban Allah, kar kai zaton an tsaya gaban Allah, Allah za ku yi, za a maka hisabi, Allah zai bar bakin ka yi magana. A'a, ba baki ba ne zai yi magana, kafa ce za ta yi magana, ta ce Allah ranan kaza na je guri kaza, na je guri kaza, na je guri kaza. Hannunka ne zai yi magana, amma baki an rufe shi saboda baki ya saba da ƙarya. To ranan ba a son yayi ƙarya, sai yasa ake son a yawaita zikiri. Allah ya taimake mu. To Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ci gaba da ambatawa banu Isra'ila ni'imomin da ya musu, sai yake ce musu, sai ya tuna musu da wani muhimmin abu. Lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya tafi ya je aka bashi attaura, da Allah ya ba Annabi Musa attaura ya dawo wa banu Isra'ila da su, ya ce ga allunan attaura da na karɓo daga gurin Allah. A cikin allunan nan akwai umarni da aiki kyakkyawa, akwai hani da aiki mummuna, ga abubuwa.
Da Allah yake so, ga abubuwan da Allah baya so. Banu Isra'ila sai suka yi taurin kai, suka ce su ba za su yadda su karɓi wannan ba, su ma sai sun ga Allah yanda Annabi Musa ya ga Allah, su ma sai sun ga Allah, sai in Allah ya gaya musu sannan su yadda su karɓa. Shine Allah yake cewa wa idza khazna misaqakum, ku tuna lokacin da muka riƙe alƙawari da ku, wa rafa'ana fawqakum at-tura, muka ɗaga dutse a saman ku. Da suka ƙi su yi imani da Annabi Musa, aka ce su yi imani suka ƙi, kamar dutsen nan da yake bayan mu, babban dutsen nan. Allah sai ya ɗaga wani ƙaton dutse, yayi wa Umar dutsen umarni ya tashi yana kallo. Allah ya ce ku karɓi attauran nan da Annabi Musa ya zo muku da shi, ko in sake dutsen nan ya danne ku. Shine wa rafa'ana fawqakum tura, muka daga dutse a saman ku, muka ce muku khuzu ma atainakum biquwa, ku karɓi abin da muka ba ku ɗin nan na attaura, ku riƙe shi da ƙarfi, wazkuru ma fihi, ku yi kiyaye abin da yake cikin sa, ku yi aiki da shi, la'allakum tattaquna, domin lalle in kun riƙe attauran nan tattaquna, za ku zamanto masu jin tsoron Allah, ko kuma la'allakum tattaquna, za ku zamanto masu jin tsoron halaka in ba ku riƙe attaura din ba. Duk fasara biyu malamai sun yi. Allah ya ce bayan mun musu wannan, mun tilasta su, mun ce su karɓa taura, thumma tawallaitu, bayan kawai wani lokaci sai kuka juya baya kuka yi watsi da attauran, min ba'di zalika, bayan tsoratar wanda muka yi muku, muka daga dutse a kanku, falaula fadlullahi alaikum, da ba dan falalan Allah na Allah Tabaraka wa ta'ala da ya turo muku wannan attaura na laifinku da ya yafe muku ba, wa rahmatuhu, da rahamansa da jin kansa, lakuntum minal khasirin, banu Isra'ila da kun kasance daga cikin asararru. Allah Tabaraka wa ta'ala sai yake ba su a kissan abin da ta faru da kakanninsu. Akwai lokacin da aka je aka samu, in kana son ka ga kissar yadda ta zo da faɗi, tana cikin Suratul Arafi. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya hana su, gari ne akwai kogi a bakin garin, garin yana kusa da bakin kogi. Saboda yawan saban Allah su suna zuwa su yi su kamo kifi. Sai Allah ya ce to barin ɗanɗana muku azaba. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce daga yau kar wanda ya je ranar Asabar ya yi su, kar kowa ya fita ya je ya yi su ya kama kifi ranar Asabar. To sai kuma Allah ya jarrabe su, ranar Asabar da aka ce kar su je, sai su ga kifi a bakin ruwan nan sun fito suna ta tsalle suna ta watayawa, ga kifaye ta ko ta ina. Ran da aka ce su yi su din kuma in sun je sai su ga babu kifin. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala da ya tashi sai suka yi taurin kai, kawai sai suka je ranar Asabar suna ta kama kifaye. Malaman su suna musu wa'azi suka ki, suna ta kama kifaye. Da Allah ya fushi kawai sai ya ce musu kunu qiradatan khasi'in, sai aka shafe halittan su, sai aka mai da su birrai, aka mai da su suka zamanto birrai. Shine Allah yake cewa walaqad alimtumul ladhina atadaw minkum fis sabti, haqiqa kun san alladhina atadaw, wanda suka ƙetare iyaka, minkum, daga cikin ku, fis sabti, ranan Asabar da muka ce kar su yi su, suka je suka yi su. Allah ya ce da suka yi su ɗin nan, fa qulna lahum, mu kuma sai muka ce musu kunu qiradatan, ku zamanto birare birrai, khasirina khasi'ina, waɗanda suke tababbu asararru. Allah ya ce da muka mai da su birran nan, faja'alnaha, sai muka mai da wannan azabar da muka yi musu na mai da su birrai, muka mai da ita nakalan, wani babban azaba ne, lima baina yadaiha, wa mutanen da suke rayuwa da su. Suna rayuwa da su, ga mutum ka san shi, yau kun tashi da shi, amma kana zuwa gidansa sai ka ga ya zama biri. Allah ya ce sai muka mai da wannan abin ya zamanto musu nakalan, ya zamanto musu azaba wa mutanen da suke tattare da su, duk sun ga sun zama biri. Wa ma khalfaha, da ma mutanen da za su zo a bayan su, su ma za su ji labari. Gashi yanzu duk muna jin labari an mai da su birrai. Allah ya ce wa mau'izatan, muka mai da wannan abin ya zamanto wa'azi lil muttaqina, wa masu tsoron Allah, wanda su ne al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa iz qala Musa.
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزؤا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارد ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تومرون. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون.
Alhamdulillah, anan wani babban anan ne suratul baqara da ake faɗa, al-baqara shine saniya ko? To anan ne zaka ji kissan da meye hikimar da Allah tabaraka wa ta'ala ya sa aka kira wannan surar da surar saniya, suratul baqara. Yanzu Allah zai baka kissan saniyan da yake ciki, wata irin saniya ne, me ya faru, me ya shigo da saniya cikin alkur'ani. Kaga Fulani mun samu babban tagomashi, ba mu ba ma saniyan mu ma tana cikin alkur'ani. Ina shi ladi? A Buhari babu shi alkur'ani. Ba Buhari alkur'ani, amma akwai saniya. Suratul baqara. To suratul baqara da ake cewa suran saniya, to wannan ayoyin su ne za su yi maka bayani me yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya ce suran saniya. To Ubangiji sai yake cewa wa iz qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tasbahu baqara qalu atattakhizuna huzwa qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi qala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wala bikrun awanun bayna dhalik faf'alu ma tumarun. Wa iz qala Musa, ku tuna lokacin da Annabi Musa ya ce liqaumihi wa mutanansa, inna Allaha ya'murukum, Allah yana umartan ku an tasbahu baqara, ku je ku yanka saniya. Qalu, su banu Isra'ila sai suka ce atattakhizuna huzwa, izgili zaka koma yi mana kuma zaka ɗauke mu abun wasa Musa. Qala, sai Annabi Musa ya ce a'udhu billahi an akuna minal jahilin, ina neman tsarin Allah in zamanto daga cikin jahilai. Ya zan muku wasa, Allah ya ce ku yi, ni kuma in ce ina muku wasa. Da suka ce suka gane Annabi Musa ba wasa suke yake yi ba, sai suka ce qalud ulana rabbaka, to Annabi Musa roƙa mana Ubangijinka, yubayyin lana mahi, ya bayyana mana wace irin saniya yake so mu yanka. Ƙala, sai Annabi Musa ya ce innahu yaqulu, Ubangiji yana ce muku innaha baqaratun, saniyar da za ku yanka saniya ce, la faridun, ba tsohuwar saniya ba, wala bikirun, ba kuma budurwa ba, awanun baina zalika, ta zamanto yar tsaka tsakiya, ita ba tsohuwar saniya wadda ta ji jiki ba, ba kuma budurwa ba wadda bata taba aihuwa ba, a kila awanun baina zalika wanda ta malamai suka ce ta aihu kaman aihuwa ɗaya ko biyu. Faf aluma tumaruna, ku dai ku yi abin da aka ce muku kawai ku yanka saniya. To ka san wato banu Isra'ila shu'umai ne. Dalilin da yasa aka ce su yanka saniya, kissa ce ta wani mutum a banu Isra'ila wanda yake ya kasance mai dukiya, mutum ne Allah ya azurta shi da yawan dukiya, amma bai da magaji. Magajinsa wanda zai gaje shi shine dan dan uwansa ne shi kadai. To dan dan uwansa nan yana ta jira ya gaje shi, sai ga bai mutu ba. Kawai wata rana sai ya sanda cikin dare, sai ya je ya kashe shi saboda yana son ya gaji dukiya. Da ya kashe shi sai ya ɗauki gawansa sai ya tafi da ita, sai ya je ya ajiye a ƙofar ɗaya daga cikin mutanen banu Isra'ila. Da aka fito da safe sai aka ga gawa, aka ce mai gidan shi ya kashe gawan, shi kuma ya ce wallahi ba shi ya kashe ba. Da aka yan uwan wanda aka kashe ɗin nan suna zuwa sai suka zo suka kawo hari, suka fara kashe waɗannan yan uwan waɗannan mutanen, su ma sai suka fara kashe kashe a tsakaninsu. Da yaƙi yayi yawa sai aka samu dattijai daga cikinsu sai suka ce me yasa za mu yi ta yin yaƙi bayan ga annabin Allah a cikin mu shine Annabi Musa, mu tafi gurinsa shi zai iya gano waye kisan nan. To Annabi Musa da ya je suka gaya mai ana son a gano wanda ya kisan gagawan a kwance, sai suka ce to ya za a yi a gano? Shine Annabi Musa yake ce musu inna Allah ya murkum an tasbahu baqara, Allah ya umarce ku ku je ku yanka saniya. Qalu atattakhizuna huzwa, Annabi Musa izgili kuma zaka yi mana? Qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin, ya ce ina neman tsarin Allah in zamanto daga cikin jahilai. Qalu ulana rabbaka, sai suka ce ka roƙa mana Ubangijinka, to tunda ana son mu yanka saniya kafin mu gane wanda ya kisan nan, roƙa mana Allah yubayyin lana mahi, ya bayyana mana wace irin saniya ne. Sai Allah ya ce innahu yaqulu, Allah yana ce muku innaha baqaratun, saniya ce, la faridun, ba tsohuwa ba, wala bikirun, ba budurwa ba, awanun baina zalika, ita saniyar tana nan a tsaka-tsakiya, faf'alu ma tumaruna, ku aikata abin da aka umarce ku. To da a lokacin banu Isra'ila da aka ce su yanka saniya, da sun yadda sun aikata abin da aka umarce su da shikenan.
Amma sai suka yi ta tambaya, saniyan kalanta kaza, ya kaza, sai shi ma Allah ya ta wahalar da su. In sun tambaya sai a ce musu kala kaza mai wahala, su je su nemo. Sai yasa aka ce manzo Allah ya faɗa hadisi ya ce fa inna ma ahlakal ladina min qablikum kathratu masailihim. Mafi yawancin abin da ya halakar da wanda suke gabaninku, annabi yake gaya wa sahabbai ya ce yawan tambayoyinsu. Zaka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana gaya wa sahabbai wani abu, sai kaga wasu suna yin tambaya. Manzo Allah sai ya ce uturukuni ma taraktukum, ku ƙyale ni ina ƙyale ku. Saboda manzo Allah idan ka tambaye shi sai ya ce maka eh, to shikenan, eh din sa an yi signing akai, Allah ne ya faɗa sai an yi. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ja sahabbansa suka je ɗakin Kaaba ana ɗawafi, sai ya nuna musu nan, nan shine kaza, nan shine kaza, nan gurin shine kaza. Wani sahabi da ya ji daɗi sai ya ce wa manzo Allah, a fi kulli amin ya rasulullah, yanzu kowace shekara za mu zo ka nuna mana irin wannan abin? Manzo Allah sai ya kawar da kai, ya ƙiya mai magana. Sai ya ƙara kallon manzo Allah ya ce a fi kulli amin ya rasulullah, kowace shekara? Annabi sai ya ƙara kawar da kai. Da ya tambaya annabi na uku, manzo Allah sai ya ce uturukuni ma taraktukum, ku rabu da ni in kun ji na yi shiru, kar ku yawaita tambayoyi. Law qultu balala wajabat, ina cewa eh kowace shekara, to an wajabta wa al'umma ta kowace shekara sai sun yi wannan abin a mazaunin ibada. To su banu Isra'ila saboda rashin tausayi da rashin tausayin kansu da rashin imani sai suna ta tambayan Annabi Musa. Kun ga sharadi na farko, Annabi Musa sai ya ce musu su samo saniya. Kun ga da Allah ya ce musu su nemo saniya, da sun nemo saniya guda ɗaya kawai an yanka da an shige gurin. Amma sai suka ce a gaya mana wani irin saniya. Sai Allah ya ce musu to shikenan, ku je ku nemo saniyar da ba tsohuwa ba, ba budurwa ba, ita dai tana tsaka tsakiya. Faf'alu ma tumaruna, ku aikata abin da aka umarce ku. Sai suka ki, sai suka ce qalud ulana rabbaka, Annabi Musa yanzu dai ƙara roƙa mana ubangijin kan nan, yubayyin lana ma launuha, ya bayyana mana wani irin kalar saniya, fara ce, ja ce, baka ce, yalwa ce, wace iri ake so. An ce su yanka saniya, su yanka. Sai ya kala, sai ya ce innahu ya ƙulu, to Allah yana ce muku innaha baqaratun, ku je ku nemo mana saniya safara'u yalwa. An san yalo ai, yalo shine kaman wanne ko ruwan ɗorawa, ahsantum, ruwan ɗorawa, safara'u ruwan ɗorawa. Sannan ruwan ɗorawan ma faqi'ul launuha tasurrun nazirina, wanda ruwan ɗorawan faqi'ul launuha ya fito ruwan ɗorawa sak, tasurrun nazirina, kuma tana farantawa masu kallon ta rai. Wa ya taba ganin yalwan saniya? Akwai kuwa? O da can akwai ko? Suna da wuya. To kaga Allah saboda yana son wahalar da su, yanzu kai an ce ka je ka nemo yalwan saniya za ka sha wahala. Sai Allah ya ce ku je ku nemo yalwar saniya faqi'ul launuha, wanda yalantan ya fito kar, tasurrun nazirin. Na eh, to ka gani tasurrun nazirin. To shine aka ce, sai suka ce bayan fa an gaya musu haka, maimakon su je su nemo, sai suka ce qalul ulana rabbaka, ka Annabi Musa ka roƙa mana Ubangijinka, yubayyin lana mahi, ya bayyana mana wani irin saniya ne a cikin shanu, domin shanu kala kala ne. Akwai shanun da zaka gansu, lokacin mun je Nijar na ga wasu shanu masu wani dogayen ƙaho, ban taba ganin sa nan Najeriya ba. Wasu dogaye haka zaka gansu. Sannan akwai yanzu ka je shanun Maiduguri, nan Maiduguri in ka je shanun su ya bambanta da irin shanun mu na nan. Zaka ga shanun su mafi yawancin su jajaye ne. Sannan akwai guraren da aka je ka ga shanun su gajeru ne. Akwai irin sani na Turai wanda zaka gansu masu irin bulu waɗanda ake wasan shanu da su ɗin nan. Kaga shanu kala kala ne. Kamar dai a ce maka ɗan adam, yanzu dukkan mu ɗin nan yan adam ne, amma nan akwai fari, akwai baki, akwai ɗan Bauchi, akwai ɗan Kano, akwai ɗan Ningi, akwai ɗan Azare, akwai ɗan, ba haka ba ne, amma duk sunan mu yan adam. To shine suke tambayan Annabi Musa suka ce ka roƙa mana Allah ya bayyana, ya gaya mana mahiya, wace irin saniya ce a cikin shanu, domin me? Innal baqara, domin shanun ta sha baha alaina, sun rikidar da mu, wa inna insha Allahu lamutaduna. In ka gaya mana yanzu kai, in Allah ya so za mu shirya mu je mu nemo wannan shanun. To a kalman albaqaru a nan kalma ce da ake gaya wa namijin saniya, ake gaya wa kuma macen saniya, duka ana kiransu da albaqaru. Amma in ka ce albaqaratu yana rifarin wa saniya mace guda ɗaya. Kaman ka ce yanzu al'insanu, ɗan adam, a ƙarƙashin al'insanu zaka samu Shehu Ladi, zaka samu shi Abul Fati, zaka samu shehi, zaka samu wane wane, duk sunan mu yan adam, amma kuma kowa yana da sunansa. To kalman albakaru a ƙarƙashinsa akwai shanu kala kala, sai sa suka ce shanun sun rikitar da mu, amma in ka gaya mana wa inna insha Allah la mutadun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ba su ce insha Allah nan ba da an yi tawalar da su kenan, amma faɗan su insha Allah nan sai Allah ya yanke musu wahalan abin. Ƙala, sai Allah ya ce Annabi Musa ya ce innahu yaqulu, Allah yana cewa innaha baqaratun, ku je ku nemo saniya yalwa wacce kuma budurwa ba budurwa ba, ba tsohuwa ba, amma la zalulun tusirul arda, ba saniyar da aka yassare ta aka hora ta, zalulun wacce aka hora ta tusirul arda dan ta dinga hudan ƙasa, wanda aka horar da ita dan ta yi ta huda, kar ku nemo irin wannan saniyan. Wala tasqil harasa, kuma kar ku nemi saniyar da take shayar da shuka tana ban ruwa, ana ɗora mata abubuwa ana janta tana ban ruwa, wannan saniyan ita ma bar da ita. Allah ya ce musallamatun, wacce za ta zamanto kubutacciya, lashi ya tafiha, na farko babu kowane irin illa a jikinta, sannan babu ɗigo-ɗigo a jikinta, ya zama na yaluwa ce sak, shine ma'anar lashi ya tafiha. Qalu, sai suka ce al'ana ji'ta bil haqq, to yanzu kan Annabi Musa ka zo da gaskiya. Sai suka je suka nemo wannan saniyan, fazabahuha, suka zo suka yanka ta, wa ma kadu yaf'aluna, amma da ba su yi niyan su zo su yi wannan, wato su aikata abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya musu ba. To yanzu ayar da za mu ja a gaba ita ce za ta bayyana mana da aka yanka saniyan me aka yi da ita, menene hikiman yanka saniyan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce su yanka saniya.
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون.
فقلنا اضربوه وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل أما تعملون. To Allah Tabaraka wa ta'ala yanzu zai faɗi hikimar da yasa ya ce a yanka saniya. Dalilin da yasa Allah ya ce a yanka saniyan, dama mun faɗa mun ce saboda kashe mutum da suka yi. To ga abin da za su yi da saniya. Wa iz qataltum nafsan, ku tuna lokacin da kuka kashe rai, kuka kashe wani mutum ɗaya a cikin ku, faddara'atun fiha, sai kuka yi ta kai komo kuna jifan junan ku akan wane ne ya kashe shi, wane ne ya kashe shi, kowa ya ce wane ne ya kashe shi. Faddara'atun fiha, kuna ta kai kawo. Allah ya ce wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, Allah shi zai fitar da abin da kuke ɓoyewa, shi ya san wanda ya kisan. Faƙulna, bayan sun yanka wannan saniyan, Allah ya ce sai muka ce musu idribuhu bi ba'dihha, ku bigi wannan mamacin da sashin naman saniyan. Wasu malaman tafsiri suka ce jelan saniyan aka ɗauka sai aka daki wannan mamacin. Ana dukan mamacin kawai sai mamacin ya tashi ya rayu, Allah ya raya shi. Kazalika yuhyillahu al-mauta, to yanda kuka ga Allah ya rayar da wanda kuka kashe ɗin nan ya tashi, to haka Allah yake rayar da matattu. Wa yurikum ayatihi, domin ya gwada muku ayoyinsa, la'allakum taqiluna, domin lallai ku zamanto daga cikin masu hankali. To wannan lokacin da suka je suka nemo wannan saniyan, kissa da ake kawowa kafin su samu wannan saniyan, ita ma ita kadai, yanda Sholadi ya faɗa ya ce saniya ɗaya tana wuyan samuwa a lokacin, su ba sun samu sun sha wahala. Akwai wani wanda babansa ya mutu, da ya mutu sai ya bar mai irin wannan saniyar, da yake Allah yana son ya wadata shi tun da maraya ne, sai aka bar mai wannan saniyar ita kadai ce gadansa. Kuma wannan saniyar irin ta ce sak banu Isra'ila suke nema ita kadai. Da haka da suka zo za su nemi saniyan, sai ya ce to sharaɗin zan ba ku saniyan nan, sai dai ku saye ta idan kun je kun yanka kun feɗe cikin fatar ku cika min da zinari, in kun yadda zan ba ku.
Banu Isra'ila sai suka ce sun yadda. Da suka ce sun yadda, sai ya ce to ga saniya. To da suka je suka yanka kuwa suka bashi wannan, shi Allah ya azurta shi. Su kuma sai suka zo suka ɗauki naman sai suka bige shi, suna bugan mamacin sai ya tashi, sai ya nuna wanda ya kashe shi, ya ce ga wanda ya kashe shi nan. Yana nuna wanda ya kashe shi sai ya koma. Allah sai ya ce to kazalika yuhyillahu mauta, yanda kuka ga na raya wannan to haka nake rayar da matattu. Allah ya ce na yaka dan in gwada muku ayoyi na ne domin ku zamanto daga cikin masu hankali. A cikin suratul Baqara an kawo kissan waɗanda suka mutu suka dawo, suka mutu suka dawo, sai da Allah ya kawo shi sau biyar a cikin suratul Baqara, waɗanda sun mutu sun dawo. Jiya mun karanta wasu ai daga ciki su Banu Isra'ilan kansu Allah tabaraka wa ta'ala ya kashe su. Bayan ya kashe su sai sannan me, sai kuma ya ɗaga su. Sannan ga wannan na biyu wanda muka karanta yanzu, wanda suka kashe shi aka ɗauko naman saniya aka dake shi da shi sannan ya tashi. Wannan duk yana gwada maka Allah Tabaraka wa ta'ala yana iya raya matacce. Domin ita mutuwa, yan uwa da kuke gani, mutuwa ba yana nufin mutum ya ƙare ba. In ka mutu ba yana nufin ka ƙare ba. Ta'arifin mutuwa cikin sauƙi shine al-intiqalu min darin ila darin. Ka tashi ne daga wannan gidan ka koma wannan gidan kawai. Kaman a ce nan gidanka ne, sai ka yi ƙaura Allah ya baka wani babban gida da ya fi nan, sai ka koma cikinsa. Ko ka yi ƙaura Allah ya baka gidan da yake ƙasa da naka, dole ta sa ka koma can. Allah ya tsare mu da haka. To shi mutuwa ta'arifinsa kenan kawai, baya nufin cewa ba a samun sila da communication tsakanin duniyoyi guda biyu. Zaka iya samun communication musamman ta hanyar mafarki. Ana iya samu mutum dan uwansa ya mutu ko wani nasa ya mutu, mamaci ya baka sako ya ce maka ka je kaza, ka je ka duba guri kaza, in ka duba kaza zaka iya gani, in ka je ka duba kuma zaka gani. Ana samun communication tsakanin mamata wannan saboda me? Duniyar lahira da duniyar da muke ciki akwai rabida mai ƙarfi tsakaninsu. Domin dama shi ɗan adam abu biyu ne ya yi shi, jiki da ruhi. To shi ruhi sai ya koma lahira, gangan jiki kuma sai a mai da shi cikin ƙasa, saboda mai dama daga ƙasa aka yi shi. Min ha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa min ha nukhrijukum taratan ukhra. Daga ƙasa muka halicce ku, cikin ƙasa za mu mai da ku, daga kuma cikin ƙasa za mu ƙara bullo da ku. Sai yasa zaka ga waɗanda suke inkarin cewa ana iya ganin manzon Allah ƙuru da ƙuru, waɗannan ayoyin suna ƙaryata su, suna ƙaryata su. Domin me? In ka lura shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam zaka ga yana mu'amala da duniyoyi biyu. Yana iya shiga duniyar lahira, bai mutu bai je lahira sallallahu alaihi wasallam, ya shiga aljanna, kamar yadda ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga aljanna. Da ya shiga aljanna sai ya ji karan takalmin sayyidina Bilalu radiyallahu anhu. Manzo Allah ya zo ya ce, Bilalu, na shiga aljanna, na ji karan takalmin ka, sami'tu khashfan alayka fil janna, na ji karan takalmin ka cikin aljanna, me kake yi? Sai ya ce manzo Allah, wallahi ba abin da nake yi, duk lokacin da na yi a wato na yi wani abu, janaba ta kama ni, ko na yi fitsari ko bayan gida ko wani abu, to in na fito sai na yi tsarki, bayan na yi tsarki sai na yi alola, bayan na yi alola kuma sai na yi nafila, in ba lokacin da ka hana nafila ba sai na yi nafila. To annabi sai ya ce to da wannan na ji takun takalminka aljanna. Dan haka duk wanda yake sallah biya mai bukatansa ya ɗabbaka wannan sunnar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, duk wanda ya shiga bayan gida ko yayi tsarki ko yayi wani abu, yayi alola, ya fito yayi nafila, ya roki Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce duk abin da ka roƙe ni sai na baka. Ya ce wa ma ana, Allah ya ce wanda ya je bayan gida ya shiga ya fito bai yi tsarki ba, faqad jafani, ya mun wauta, in ji Allah. Ya ce in kuma ya shiga ya yi tsarki ya fito bai yi alola ba, shi ma faƙar jafani, ya mun wauta. In kuma ya alola bai yi nafila ba ya fito, Allah ya ce faƙar jafani, wannan ya mun wauta. Ya ce in ko ya shiga ya yi tsarki ya yi alola ya fito ya yi nafila ya roƙe ni, ni kuma ban bashi ba, faƙad jafautuhu, ni kuma Allah na yi masa jafa'i. Wa ma ana bi rabbin jafin, ni kuma ba Ubangiji ba ne mai jafa'i. Don haka kowa ya tabbatar lokacin da ka zo abu ne mai ƙarfi. Da wannan manzon Allah ya ji ƙaran takalmin Sayyidina Bilalu a cikin aljanna. Kaga manzon Allah ya shiga aljanna. Sannan manzon Allah a cikin aljanna ya leƙa gidan Sayyidina Abubakar, ya leƙa gidan Sayyidina Umaru, ya ce har sai da na ga matan Sayyidina Umaru a cikin aljanna, saboda Sayyidina Umaru yana son mata masu jajayen leɓe, suna da jajayen labba. Manzo Allah ya ce na gansu amma ban leƙa ba. Ya ce ya Rasulullahi, ya baka leƙa ba? Ya ce saboda na san kana da kishi. Ya ce ya Rasulullahi, in zan yi kishi har da kai ma zan yi kishi. Ya ce kaga ai ba zan yi kishi da kai ba. To manzo Allah kun ga ya shiga aljanna. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har cikin wutan jahannama ya leƙa ya ga yan wutan.
Ya gansu, zaka ji yana faɗa, yana cewa akwai mutanen da ya gansu a cikin wuta, wani yana nan in ya zo sai ya ga Allah ya halicci kansa haka, sai a kawo dutsuna na wutan jahannama sai a kwankwatsa kansa. Manzo Allah ya ce ya ga wannan sinariyan. Manzo Allah ya ga mutanen da an sa su, an sa daga harcen su nan an sa kugiya a jahannama an rataye su akan harcen su. Ya ga wasu mata da aka kama gashin su aka daure, waɗanda suke yawo ba dan kwali. Manzo Allah ya dinga bada irin wannan sinariyon a cikin aljanna, a cikin wuta afuwan. To waɗannan abubuwan duka me suke gwada maka? Suna gwada maka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu a wata duniya wanda ni da kai ba mu rayu a irin wannan duniyar ba, kuma manzon Allah ya dawo ya gaya wa sahabbansa. To ashe idan manzon Allah zai iya ta'amuli da duniyar lahira, ya je ya leko lahira ya gaya maka, to wannan yana gwada maka cewan ashe in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu kuma zai iya ta'amuli da duniyar mu irin wannan na jiki a ganshi, kamar yadda 'yan lahira a can suka ga annabi, to 'yan duniya su kuma bayan annabi ya koma lahira za a iya ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan shine kissan nan yanda Allah yake kawowa, domin akwai abin mamaki kaga mutum a ce ya mutu kuma an ɗaga shi. Wasu zato suke kawai an ce an ga annabi sai su ce bayan Allah tabaraka wa ta'ala ya ce innaka mayyitun wa innahu mayyituna, kai ma zaka mutu su ma za su mutu. Eh gaskiya ne mana. To amma waye ce maka mutum ya mutu ba a ganin sa? Inda mutum ya mutu ba a ganin sa, da banu Isra'ila ba su ga wannan ba, da su kansu da suka mutu da ba a gansu ba. Ba haka bane ba? Da haka to Allah ya taimake mu. To shine Allah yake ba su wannan labari. Bayan ya gama sai Allah ya ce gashi fa sun ga an tayar da matacce a gaban su, a idan su sun ga an tayar da matacce. Sun maqasat qulubukum, amma Allah ya ce sai zuciyarku ta bushe min ba'di zalika, bayan wannan abu da muka nuna muku na raya matacce, sai zuciyanku ta zamanto fahiya kal hijarati, ta zamanto kaman duwatsu, au ashaddu qaswa, ko kuma sun fi dutse ma tauri saboda bushewa. Domin me Allah ya ce wa inna minal hijarati, daga cikin duwatsu, lama yatafajjaru minhu al-anhar, akwai dutsen da zaka ga ruwa yana fita daga jikinsa yana bubbuga. Wanda yake son ya ga haka karara ya zo ya ga arzikin da Allah ya mana a nan jihar Bauchi, ya tafi Yankari. In ka je nan Yankari da ake zuwa, zaka je ka ga abin mamaki. Ruwa ne muke da shi a nan Bauchi, gashi nan guda guda biyar ne suka ce ruwan, amma mafi girman cikin su wanda ya fi kowanne, akwai wanda in an kai ka zaka ga daga jikin dutse, lama ya tafajjaru minhu al-anhar, zaka ga dutse ne yake fitar da ruwan. Sannan ruwan abin mamakin sa lokacin sanyi sai ka ji shi da zafi, lokacin zafi sai ka ji shi da sanyi daidai gwargwado. Sannan in za ku shiga ku 100 ba ku isa ku hargitsa shi ba, baya tashi. In allurar ka ce ta faɗin ka kura ido sai ka gan shi, ruwan baya hargitsewa, haka Allah ya yi shi. To kaga nan Allah ya gaya mana ya ce dutse yana fitar da ruwa, mu a nan Bauchi muna da shi ko? Ana gaya wa ƴan uwan mu Kanawa, ana cewa ƴan Kano ko da me ka zo an fika. To mun zo da Yankari, kuna da shi? Ba su da shi. Mun zo da wannan dutsen ma na nan anguwan, duk Kano babu wannan dutsen. Ka san an ce suna da ƴan uwan mu na Kano suna da wai Dala da Goron Dutse ko? An ce wannan Dala da Goron Dutsen lokacin bayi ne aka yi ta tara ƙasa kawai aka jibga shi, ba dutse a Kano ko guda ɗaya. Ba dutse a Kano ko guda ɗaya. To mun zo da abin da ba su da shi, su zo su ga dutse. Da haka duk ɗan Kano da yake so ya ga practical ɗin wannan ayan, cewan Allah ya ce wa inna minal hijarati, daga cikin duwatsu akwai dutsen da lama ya tafajjaru minhu anhar, dutsen da yake fitar da ruwa. To duk Kano babu, sai sun zo Bauchi. Sai sun zo Bauchi za su ga dutsen da yake fitar da ruwa. Wa inna min hala ma yashaqqaqu fa yakhruju minhu alma, akwai kuma za ga dutsen da yake tsagewa ruwa yana fita daga cikinsa. Wa inna min hala ma yahbitu min khashyatillah, akwai dutsen da zaka ganshi yana sama, zaka ga wata rana an ce ga dutse dororo, sai ka ji an ce ya gangaro. To abin da ya gangaro da shi, lama yahbitu min khashyatillah, ya gangaro ne saboda tsoron Allah. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun, Allah bai zamana yana rafkana akan abin da kuke aikatawa ba tabaraka wa ta'ala. Kuma wannan alqur'ani ya gaya mana ko yana cewa dama alqur'anin nan da ake gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam, ake saukarwa a zuciyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi yake gaya mana, Allah ya ce law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Da wannan alqur'anin za a sauke shi akan dutse, duk girman dutse in an sauke mai alqur'ani sai kaga ya dankwafa, sai kaga ya nemi ya bindiga saboda girman alqur'ani. Da haka Allah ya taimake mu, Allah ya sa kan zuciyar mu ta zamanto irin zuciyar Banu Isra'ila, ya zama na duk lokacin da ake karanta alqur'ani muna ji, muna aiki da shi, kuma muna ɗabbaka shi daidai gwargwado a rayuwar mu. Allah ya taimake mu. Insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu tsaya a nan, za mu amsa tambayoyi.
ko ɗaya zuwa biyu insha Allah. Idan mun amsa wannan tambayoyin kuma daga nan insha Allah sai mu yi addu'a bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Allah ya taimake mu. Akwai tambayoyi waɗanda 'yan uwa suka turo, an ce sun turo tambayoyi, za mu amsa kaɗan daga ciki. Idan mun amsa insha Allah tabaraka wa ta'ala kuma sai mu rufe, sai in Allah ya kai mu gobe. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na akan kalla, wannan yana cewa menene hukuncin wanda aka masa allura ko kuma aka ɗora masa jini ko aka ɗora masa ruwa dangane da kuma alhalin yana azumi? Menene hukuncin shi? Azuminsa ta karye ko tana nan?
A hukuncin allura ko ɗora jini ko ɗora ruwa, abin da malamai suka tafi shine abin da yake karya azumi musamman na farko dai abu biyu ne, ɓangare biyu ne. Abin da duk zaka fitar, misali ka je yanzu kana azumi sai ka samu wani bayi da lafiya sai a ce ana son a ɗibi jininka, to wannan ɗiban jinin baya karya azumi saboda fita yake yi ba shiga yake yi ba, fita yake yi ba shiga yake yi ba. Da haka ɗiban jininka ba zai karya maka azumi ba. Wannan na farko kenan. Abu na biyu sai wanda za a sa wa jinin ko za a yi masa allura ko za a yi masa ruwa. To anan abu biyu ne. Akwai alluran da idan an yi su direct suna tafiya cikin hanji, to duk abin da zai tafi cikin hanji in an yi maka wannan allurar ya tafi cikin hanjinka to ya karya azumi saboda ya shiga. Amma allurar da za a yi ta a jijiya ko ruwan da za a sa shi a jijiya amma ba zai ratsa cikin hanjinka ba, to kusan jamhurin malamai sun tafi baya karya azumi wannan. Da haka abin da yake shiga din sai allura zai shiga gurin da zai yi saddin kishi ko zai yi saddin yunwa, to wannan yana karya azumi. Amma allurar da za a yi ta kawai ta bi jijiya, ta bi sharayin ko ta sa ruwa ko irin wannan, kana zazzaɓi yanzu misali sai ka je ka ce kana so a yi maka allurar da diclofenac ko a yi maka kaza, azumin ka bai kare ba, za ka iya zuwa a yi maka, za ka iya zuwa yi maka. Amma in allura kuma za a yi shi, misali akwai allurar da za ka ga an yi shi wanda ana yin sa sai ka ji shi a makogaranka, sai ka ji tsaminsa ko ka ji ɗacinsa, to wannan zai iya karya azumi saboda kamar maganin ɗigawa ne, ana lura da manafis ne. Maganin ɗigawa a ido sun ce yana iya karya azumi, maganin ɗigawa a hanci, a kunne shi ma yana iya karya azumi saboda jijiyoyin gaba ɗaya suna da alaka da makogaranka, kana ɗigawa wani maganin sai ka ji shi har makogaranka, to wannan yana iya karya azumi. To wannan shine, Allah ya taimake mu.
Na'am, wannan ya ce assalamu alaikum malam, barka da wannan lokaci. Tambaya ta ita ce akan zakka. A irin wannan lokacin da muke ciki na karɓan bashi domin yin noma, sai ka biya bashi sannan za ka fitar ko kuwa? Wannan tambayansa ta farko kenan. Ta biyu ya ce menene hukuncin wanda kare ya taɓa tufafin shi?
Sai ka biya bashi sannan za ka fitar da zakka? Kuɗin bashi sannan a fitar da zakka. To shi ma a nan bitafsila abu biyu ne. Abinda ba mu sani ba, shin shi ne ya ba da bashin a kuɗin da ya ba da bashi yake nufin zai fitar da zakka, ko kuma a'a shi aka ba wa bashi a kuɗin da aka bashi ne yake son ya fitar da zakka? To hali biyu ne, kuma kowane halin yana da ɓangare guda biyu. Ɓangare na farko shine idan shi aka ba wa bashi, idan aka ɗauki bashi aka baka ko aka ɗauki wata dukiya aka damƙa a hannunka, to hali biyu ne. Akwai dukiyar da ba naka bane yana hannunka amma kuma naka ne. Akwai kuma dukiyar da taka ce kuma tana ba naka bane tana hannunka amma kuma ba naka bane. Ya wannan maganar za ta fita? Shine yanzu idan na zo na ɗauki kuɗi sai na baka, sai na ce maka da Allah ka ajiye mun wannan kuɗin, ka ajiye mun wannan kuɗin, zan iya zuwa any moment in karɓa. So wannan kuɗin da yake hannunka kaga ba naka bane amma yana hannunka. To wannan kuɗin kasantuwarsa ba naka ba amma yana hannunka, ba za ka cire mai zakka ba. Amma sai na ɗauki bashi sai na baka, wannan bashin sai ka karɓa ne dama da niyyar zaka je ka yi kasuwanci, zaka juya, zaka nemi jari. Kaga ba naka bane amma kuma naka ne, ba naka bane amma kuma naka ne saboda zaka je ka juya. To wannan kuɗin da zaka juya shi ɗin, tunda ya zama na an baka domin ka ja jari ka juya shi, to wannan sai ka fitar masa da zakka, sai ka fitar masa da zakka. In kuwa shi ɗayan ɓangaren yana nufin cewa misali dukiyan da kai da ka ɗauki dukiya ne ka ba wa wani, to dukiyar da ka ɗauka ka ba wa wani, shin zaka fitar mata da zakka? Eh, zaka fitar mata da zakka. Sai dai malamai sun ba da sharaɗi guda biyu. Sharaɗin shine idan ya zamana Wanda dukiyar yake hannunsa bai da ƙarfi, in ka ce ya kawo dukiyan zai ta gayyara, kuma ba lallai dukiyar ta fita ba. Malamai sai suka ce to matsin da ya shiga ya jawo zakkar ta samu saraya, ta saraya a kanka a wannan dukiyan. Sannan kuma hali na biyu, ko kuma ya zama a yana da kuɗin amma yana da taurin bashi, ba zai iya biyan ka ba. Wato mutum ne wanda yake mudul, wanda yana da taurin bashi, to su ma wannan kafin kuɗin ya fita za ka sha wahala. Su ma wannan malamai suka duba suka ce zakka za ta iya faɗuwa kanka. Amma in yana da hali kuma zai iya baka kuɗinka a lokacin da kake so, to ko da bai baka ba, inda wannan halin lokacin cire zakka yi zaka cire zakka. To wannan shine ɓangaren tambayoyinsa guda biyu. Allah ya sa mu dace.
Malam, ni abin da na fahimta, kamar yadda ake ba ƙungiyoyi a ce za a ba ku
Kuɗi.
yawa kuɗi ko kuma taki da ka maganin feshi da iri, ka je kai noma. To irin wannan ne yake tambaya kai, shin in yayi zai cire musu ƙungiyar sannan kafin ya zakka a cikinta ko kuma a cikin ina ganin tambayar.
A eh, lallai shine zai cire, zai cire. Ai shine maganan dama na fassale. Idan ya zama na kaga wannan kuɗi ne aka bashi, ba nashi ba ne amma nashi ne, saboda zai juya su. Ka gane, tunda zai juya su har zai yi noma har zai yi kaza, abin da ya samu din na ƙungiyar ne ko nashi? In ya juya nashi ne, to zai cire zakka. Amma sai na ɗauki kuɗi sai na baka kawai, sai na ce Malam Hassan, ajiye min wannan kuɗin. Ba na ce ka je ka juya ba ne ka ce wani abu ba, sai na bar kuɗin har yayi shekara a hannunka, za ka cire zakka ba? Ka cire zakka ba, saboda kuɗin dama ba naka ba ne, ban kuma ce ka juya ba. Amma daga sanda na ce ka je ka juya, kila in ka juya na baka miliyan 1, maybe kafin shekara ya juyo za ka juya ta, za ta iya komawa miliyan 5. To za ka yi me? Za ka cire zakka. Shine kaman wannan kuɗin bashin ƙungiyoyi da ake bayarwa, idan har ya kai zakka ya juya lokacin abin da yake hannunsa, ko da bai mayar musu ba, ya kai ya fidda zakka, ya samu alheri a ciki, zai cire zakka insha Allah.
Kuma shi idan an ba wa mutum bashi ya noma ɗin, zai cire zakka a amfanin da ya noma ɗin ne ko kuma sai ya biya bashi?
Sosai mana. A'a, ai shi ba ma kallon bashi. Bashi in kaga dama ya shekara 1000 a ninka, ba dai ka cire amfanin ba, to sai ka biya. Yawwa, sai ka cire zakka nake nufi. Amin.
Na'am, akarmakallah, sai wannan ya ce tambaya ta akarmakallah, shin ya halarta mutum ya yi gaba da 'yan uwansa Tijjanawa? Domin kuwa akwai ƙabilu ne wasu suna ƙin juna, musamman ma mutum ya zama baƙo a cikinsu. Ko ka fahimci tambaya?
To alayya, kafin na amsa tambayarsa, ɗayan wancan tambayan da ya faɗa, me hukuncin wanda kare ya shafi kayansa, shin zai yi sallah? Eh, zai yi sallah, musamman a mazhaban mu ta Malikiya. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi abin da annabi ya hana, iza walagal kalbu fi ina'i ahadikum ko falyaghsilhu sab'a marratin aw kama qala mimma hadha ma'anahu. Idan kare yayi lallagi a ƙwaryan ɗayan ku, ya wanke ƙwaryan so bakwai, sannan ya wanke ta so bakwai da ƙasa, sannan sai manzo Allah ya ce ya amfani da shi. To Malikiya sai suka tafi suka ce to idan ba a cikin kwano kare yayi lallagi ba, ko a tufafinka ne yayi lallagi, ba sai ka wanke ba, zaka je ka yi amfani da tufafinka, ba zai hana ka yin sallah ba. Amma jumhur na fuqaha kuma sun saba wa Malikiya, sun ce in kare yayi lallagi a tufafinka shi kuma sai ka wanke. To amma kun san mu Malikawa ne, muna tare da Imam Malik, Allah ya datar da mu. Sai tambayar me wannan ce?
Gaba da 'yan uwa Tijjanawa.
Gaba da yan uwa Tijjana, abin da yake tambaya a kai shine a kila kabilanci, zaka iya samun wani ya shigo a nan sai ka ce kila daga yan uwanmu Inyamurai yake, sai ya shigo nan masallacin, ana ganin Inyamuri ne gashi yana sallah, amma sai a dinga kallonsa sama da ƙasa, ko bai rabi sai a dinga kallonsa sama da ƙasa ko kaza. Wannan haramun ne. Gaba da dukkan musulmi ma haramun ne, ballantana kana ɗan ɗariƙa Shehu Tijjani wanda take koyar da tarbiyyar ruhi da yawan zikiri, kai gaba da mutum kuskure ne. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa, manzo Allah ya ce masa qul li ashabika la yuzi ba'dhum ba'da li'anna dhalika yuzini. Ka gaya wa sahabbanka kar sashin su ya cutar da sashi, domin haka yana cutar da ni, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To daka kuskure ne da dukkan musulmai ma kayi gaba. Ɗazu nake jin Baba Lamin dan Maulan Musho Ibrahim yana ba da kissa Maulan Musho Ibrahim yanda ya je Libya da yanda suka zauna da Gaddafi. Gaddafi lokacin yana saurayi, sai Shehu Ibrahim ya ce masa to ka zo ka karɓi mulki, ka kuma ce za ka yi amfani da Alkur'ani a mazaunin constitution, to ina maka murna, Allah ya taimake ka. Gaddafi sai ya kira Shehu Ibrahim ɗaki, sai ya ce masa to na san kana da wani abokin gaba a Senegal wanda yake Senghor, lokacin shine shugaban ƙasa. Shi kuma Senghor, Shehu Ibrahim ya yaƙe shi saboda Saboda arni ne, Shehu Ibrahim baya son shi. Shehu Ibrahim ya fi son a ce an yi musulmi kamar yadda muka yi musulun musulun ko. To Shehu Ibrahim ya ce baya son shi. To shi wannan kafirin sai ya zama ya takura wa Shehu Ibrahim. Sai Gaddafi ya kira Shehu Ibrahim ya ce ka je, tunda Allah ya baka mabiya, ka haɗa rindina, zan baka kuɗi, zan maka madadi da makamai, ka samu sojoji, ya zama na ka kafa daula mai zaman kansa. Sai Shehu Ibrahim ya ce na ɗauka Gaddafi ya fahimce na, ashe bai fahimce ni ba. Ya ce aini na zo ne in yaɗa musulunci ta hanyar zaman lafiya, ba ta hanyar amfani da takobi ba. Sai sa yake faɗa ko manzon Allah da kaga annabi yayi yaƙi, ba wai haka kawai yanda mutane suke ɗauka musulunci ya zo da yaƙi a ɗauki takobi a yi ta fiffilla kan mutane ba, haka annabi yake bala. Hatta musul za ku duba alkur'ani za ku ga a sai da aka kashe sahabban manzon Allah, aka yi musu azaba, aka wahala su, aka wahala su. Da Allah ya ga wahalar ta yi yawa, sai Allah ya ce udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wannan Allah ala nasrihim laqadir. An yi izini wa waɗanda aka zalunce su, su ma su fita su yi yaƙi, Allah kuma zai taimake su. Manzon Allah asalin abin da ya zo da shi babu tilas a musulunci. Musulunci ana yaɗa shi ne ta hanyar zaman lafiya. Shobran yana cewa li annan nabiyyal Hashimi dara ma gaza bala sadda udwanan wa radda dalala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi yaƙi ya ɗauki takobi kawai yana tafi kan mutane haka kawai ba. A'a, annabi sadda udwanan, in ka kawo annabi hari ne, annabi sai ya ɗaga takobi ya kare, amma ba zai ɗaga takobi haka kawai ya kai maka hari ba. Warar da dalala kuma manzo Allah ya juyar da bata, sai sa manzo Allah ya yaki. Sabanin yadda mutane suke tafiya cewa musulunci ya yaɗu da takobi, sai sa zaka je ka duba irin ƙasashen su Indonesia, su Malaysia, waɗannan ƙasashen da gurare ka je, da ma irin kai nan Najeriya duka, da irin su Pakistan, su sauran gurare mai, zaka ga duk musulunci ya je gurin ba tare da takobi ba. Sufaye bayin Allah da wannan carbin da shi suka kai musulunci har nan Afirka, har nan ba wanda aka ce maka an shigo an yi yaƙi, an yi kaza, an yi kashe. Musulunci yana yaɗuwa ne da zaman lafiya. Musulunci yana yaɗuwa ne da zaman lafiya. Allah ya taimake mu. To Maulana Shehu Ibrahim abin da ya faɗa a ciki, Baba Lamin sai yake cewa yana daga cikin abin da maziyar da Shehu Ibrahim ya zo da ita, in watan Ramadana ya kama, mutanen Senegal abin da suke yi sai su dinga duk wanda kake gaba da shi sai ka je kana ce mai to mu yafe wa juna, assalamu alaikum wa rahmatullah, mu yafe wa juna. Duk musulmi ma ba ma gaba da shi, ballantana kuma special original a cikin musulmai dan Tijjaniya.
Akan wakalla, sai kuma tambaya ta kusa da ta ƙarshe. Wannan ya ce yana bayani ne akan cewa akwai wani karatu da ka taɓa yi kana ba da amsa ma wata mace baiwar Allah a shafin Sarki Zaki. Ka kawo ayan Ar-Rahman alal arshistawa, sai kuma ka wuce baka fassara ba. To wai menene fassara Ar-Rahman alal arshistawa?
To wannan daga ji wanda ya tambaye mu, to ba za dai mu yi saurin zargi ba, amma watakila mutanen namu ne, ka san sukan ce Ar-Rahman alal arshi stawa, sai su ce Allah ya daidaita a sama, yana sama. Su a gurin su Allah su yana sama. Allah yana sama, yana saukowa in dare ta yi, yana zuwa yana roƙon bayi, yana yawo. Wani ma da muke magana da shi yace ka san an ce a hadisi Allah yana saukowa cikin saman duniya yana yawo. Na ce inna lillahi. Malam, ka mai da Allah jiki. Allah ba jiki bane. Duk wanda ya ce Allah yana sama yana zaune ya mai da Allah jiki. In ya sani zai iya fita a musulunci, sai dai in bai sani ba. Amma in ka sani ka ce Allah yana sama yana zaune akan wata kujera sunanta al'arshi, to ka yi wa Allah jiki, ka yi wa Allah jiki. Da haka fassaran Ar-Rahmanu alal arshi stawa, Allah ya yi halittu da yawa. Da Allah ya halittu da yawa, ya halicci sammai, ya halicci ƙasai, ya halicci kursiyu. To kursiyu ɗin nan, girman kursiyun Allah, wasi'a kursiyu samawati wal ard, kursiyun Allah ya mamaye sammai da ƙasai. Wannan kursiyun in ka ɗauko sammai da ƙasai ka jefa su, bai wuce ka ciro kaman kwandala ka jefa akan kujera ba. Haka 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 girman sammai da ƙasai suke. Sama bakwai da ƙasa bakwai duk ba su kai kursiyu girma ba. Shi kuma kursiyu gaba ɗayansa shi ma bai wuce ka ɗauke shi kaman kwandala ka jefa shi akan sahara ba, a cikin sahara mai faɗi. Haka yake. Al'arshi ya fi shi girma. In ka sa kursiyu a cikin al'arshi zaka ga kursiyu ba komai bane. To al'arshi a mazauninsa na babban halitta wanda yake ganin halittun Allah duka, cikin halittun Allah babu irinsa, Allah sai ya ce to kai al'arshi da kake ganin kai babba ne, Ar-Rahmanu alal arshi stawa. To ga Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala istawa istaula, kai ma al'arshin Allah ya fi karfinka, ya rinjaye ka. Shine ma'anan Ar-Rahmanu alal arshi stawa, ba Allah yana zaune akan al'arshi ba. Kuma wannan shine fassaran wato Kaukabatun minal ulama. Mun yi karatu a fejin Sarki Zaki, sai da na kawo malami 40 daga wanda aka tun daga manya-manyan wato tabi'u tabi'ina wanda suka rayu a alqurunul mufaddala, na jero su sai da na kawo malamai 40. Don haka magana ta gaskiya, duk wanda ka je yana ce maka Allah Tabaraka wa ta'ala yana zaune a sama, in ya sani bautan gunki yake yi. Allah Tabaraka wa ta'ala ba a keɓance Allah da guri. Allah Tabaraka wa ta'ala, Sayyidina Ali yana a hadisi manzo Allah ya faɗa ya ce kana Allahu wala shay'a ma'ahu, Allah ya kasance babu komai tare da shi. Sayyidina Ali sai ya ƙara ya ce wa huwa al'ana alama alaihi kana. Allah Tabaraka wa ta'ala yanda yake da haka yake yanzu. Ba a cewa Allah yana gabar baya yamma, ba a cewa Allah yana sama baya ƙasa, ba a cewa Allah yana ƙasa baya sama. Yaya Allah yake? Laisa kamislihi shay'un. Kuma abin da zai lura zai ba ku mamaki, abu ne na hankali, ba za ku mai da mutane dolaye ba. Ka zo musamman Malam Ibn Taymiyya, ka faɗa a cikin littafin ka kace Allah Tabaraka wa ta'ala yana wani guri, sunan gurin almakanul adami, rasashen guri. Aka ce a nan gurin Allah yake, amma fa wai sunan gurin babu gurin. A ina Allah yake? Yace yana wani guri wanda gurin babu shi. A'a, wani irin abu ne, ya guri babu shi kuma Allah yana gurin? Ya haka? Ai daga zaran ka ce guri to akwai shi, da babu shi ba za ka ce guri ba, ba haka ba ne? To da ya faɗa haka sai ya ce a gurin da Allah yake, Allah babu komai tare da shi, babu wani abu maujudun tare da Allah. To tambaya, al'arshi maujudu ne ko ba maujudu ba ne? Maujudu ne. Daga zaran kuma ka zo Ibnu Taymiyya ka ce mana Allah Tabaraka wa ta'ala yana kan al'arshi, to ai da ba ya kace gurin da Allah yake babu komai tare da shi, kaga ka warware kanka. Sannan kun zo a wani kun ɗebo rubabbun hadisai, kun ce Allah Tabaraka wa ta'ala yana zaune akan kursiyu. To ma'ana kaga kursiyu daban, al'arshi daban. Ma'ana yanzu Allah Tabaraka wa ta'ala ya tashi daga kan kursiyu, ya tashi daga kan al'arshi ya komo kan kursiyu. In yana kan kursiyu baya kan al'arshi, in yana kan al'arshi baya kan kursiyu. Sai suka ƙara zuwa sai suka ce a kursiyun nan maudi'ul qadamaini, gurin da Allah yake ajiye kafafuwansa ne. Ha, la ilaha illallah. Wannan tufka da warwaren yayi yawa, mai hankali bai kamata a gaya mai haka ba. Ɗayan biyu ne, in ka ce Allah yana kan al'arshi baya kan kursiyu, in ka ce yana kan kursiyu baya kan al'arshi, in ka ce kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya kafafunsa akan kursiyu, to definitely Allah baya kan kursiyu. Da haka abin da malamai suka faɗa, hadisin nan sahihi da yake cikin manya-manyan littattafan hadisi wanda malamai sun yi magana a kansa, daga cikinsu akwai irin su al-Imam Nawawi, akwai irin su al-Imam al-Baihaqi, akwai irin su al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani, cewan yanzilu rabbuna ila sama'i dunya, Ubangiji zahirin fassara yana sakowa zuwa saman duniya. Sai suka ce abin da ake nufi ana nufin rahamatuhu, rahamar Allah ce take sakowa. Domin iskalin da zaka fada magana ce guda ɗaya ta gaskiya, daga sanda ka ce Allah Tabaraka wa ta'ala yana sakowa sulusin dare, to duk duniya an yi ittifaki. Yanzu in mun shiga sulusin dare an jima, Amerika za ka samu rana ne gagal. To dan Allah, idan Allah ya sako sulusin dare a nan, Amerika wa yake kula da su? Dole za a ansa wannan tambayan, ko ba gaskiya ba ne? In kuma ya zama na Amerika sun je sulusin dare, za ka samu wani yanki ko Asia ko wani guri, su kuma rana ne gagal, su kuma ina Allah su? Ba su da Allah kenan. Dan haka malamai sai suka yi tawilin wannan hadisin, suka ce tanzilu rahmatuhu, rahamar Allah ce take sakowa. Wannan shine hakikanin abin da ake tafiya. Su suna tafiya cewa ba su yadda da tawili ba, amma tawili ko ka ki ko ka so dole sai ka yi. Za mu iya gaya maka ayoyi da baka isa ka fassara su a zahirin su ba, duk salafiyancinka, duk abin da kake ji sai ka fassara su, sai ka yi tawili. Misali, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, wa zai ba Allah rance? Allah yana neman rance? Ana nufin Allah zaka ba rance, ko Allah yana gaya maka ka ɗauki dukiyanka ka bayar a tafi yaƙi, ka ba wa jama'a ne a tafi yaƙi? Amma Allah sai ya ce ana nufin ka ɗauki dukiya, wa zai ba Allah rance? Abu na biyu, manzo Allah ya faɗa a hadisi, Allah yana cewa ya abdi marittu falam ta'udni, bawa na na rashin lafiya baka zo ka gaishe ni ba. Zo ka fassara, kar kai tawili. Allah yana rashin lafiya? Kana faɗan haka ka fita a musulunci. Ko kuma faɗin Allah ya sirrata alama farrattu fi jambillah, ya kai tona akan abin da na yi sakaci da shi fi jambillah. In an ce aljambu walillahi almasalu la'ala shine nan. Kana nufin Allah yana da nan? Ba ana nufin Allah yana da nan ba. Ko kuma Allah ya faɗa wa kafirai ya ce nasullaha fanasiyahu, sun mance da Allah sai Allah ya rabu da su.
Kai kuma in ka zo fassara za ka yi, za ka ce nasullaha fa nasiyahum, sun mance da Allah, ya Allah ya mance da su, Allah yana mantuwa. Kaga dole sai ka yi tawili. Irin waɗannan suna nan. In ka zo an rama da Allah arshi stawa, Allah yana sama, sai mu ce maka shi kuma Allah shi ya ce maka ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum. Ba wasu mutum uku da za su zauna su gana illa huwa rabi'uhum, face Allah ne na hudunsu. Wala khamsatin, ba wasu mutum biyar da za su zauna illa huwa sadisuhum, face Allah ne tabaraka wa ta'ala na shidan su. Wala adna min zalika wala aksara, in kasa da haka ne suka zauna Allah yana tare da su. In sama da haka ne kamar yadda muke tare ɗin nan, manzo Allah ya ce Allah yana tare da mu. Kuma haka annabi ya faɗa a hadisi, inna min afdal imanil mar'i, yana daga cikin mafi kyan imanin mutum an ya alama mutum ya san annallaha ma'ahu haisu ma kana, Allah yana tare da shi a duk yanda yake. Ba yanda za mu yi mu saki annabi mu kama wani malami, ba gaskiya ba ne. Da haka Allah ya taimake mu. Shikenan tambaya.
Saura tambaya ta ƙarshe wanda ya ce assalam, ina yi maka barka da warhaka, Ubangiji Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana. A menene hukuncin wanda ya haramta sallah a masallatan 'yan ɗariƙa?
Wanda ya haramta sallah a masallatan ɗariƙa ya hana sallah a masallatan da Allah da manzan Allah suka yadda da su. Ya hana sallah a masallatan da Allah da manzan Allah suka yadda da su. Saboda masallatan ɗariƙa Allah yana gaya mana cewa fi biyutin azinallahu an turfa'a wa yuzkara fi hasmuhu yusabbihu lahu fiha bil guduwi wal asali rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Cewan akwai wasu ɗakuna masallatai kenan, azina Allahu an turfa, wanda Allah ya izinin a ɗaga su a ambace shi a yi mai tasbihi. Ɗazu ɗazun nan sai da aka yi wazifa a nan aka ambaci Allah, ba ga ba ne? To alqur'ani ya faɗa haka, kai kuma sai ka zo ka ce kar a yi sallah a masallatan yan ɗariƙa. An yuzkara fi hasmu wa man azlamu mimman masajidallahi an yuzkara fi hasmu. Ka taba ganin bakin azzalimi fiye da wanda ya hana a ambaci Allah a cikin masallaci? Akwai wannan bakin azzalimin. Da haka dukkan sallolin ba mu wa kowa inkarin sallansa, amma mu abin da muke ji sallah mafi inganci ita ce sallar yan ɗariƙa. Saboda lokacin da ka zo kake sallan nan zaka ga yadda kake munajati da Allah Tabaraka wa ta'ala, musamman an yi zikiri an yi kaza. Da haka duk wanda ya je kar kai sallah a masallatan dariƙa sai ya baka masallacin da zaka yi sallah. Mu dai mun sani musamman a ƙasar nan da ba wani masallatai sai masallatan dariƙa. To ɗayan biyu ne, kakanninka da iyayenka duk a masallatan suka yi sallah. In masallatan ba su inganta ba, fassarar maganan ka kakanninka da iyayenka da suka yi sallah a masallatan dariƙa duk yan wuta ne, duk yan wuta ne. Da haka ko ina mutum ya samu ya yi sallah, amma abin da muke faɗa cewan in za ka je za ka yi sallah, tunda shi yana maganar masallatai ne, in za ka yi sallah ka lura da limamin, waye limamin da zai ja. Don ko mota ne ba za ka zo kawai ka shiga mota haka kawai ba, ka san direban bai iya ba ka ce ya ja ka, kai ka san za a samu hatsari, za a samu babban hatsari, ko ba gaskiya ba? To ballantana imanin ka kawai ka zo ka sa wani direba a gaban ka. Daka yan uwa a daina lura da mazahiru, insha Allah masallatan dariƙa su ne cikakkun masallatai da ya kamata a yi sallah a cikin su. Allah ya taimake mu, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ya qadri wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Sai gobe insha Allah. Ya rabb. Wannan akwai.